Abu ba. Abubuwa suna faruwa waɗanda ya kamata a ce mun taru muna kiran gwamnati ko kuma muna kiran matasa ko 'yan mata akan wani abu da ya zama na cewa bai dace da halin da ake ciki ba a yanzu. Amma mu ba mu da aiki, kullum sai dai mu je studio mu ɗauki hoto mu zo muna posting kamar wasu 'yan daudu. Ga abubuwa da suke faruwa mun yi shiru. To ya kamata, na sani cewa ba mu da ƙarfin da za mu iya yin wani abu, amma muna da baki kuma muna da followers. Kusan ma 'yan fim su ne suke da highest followers a arewacin Najeriya. To ya kamata a ce muna amfani, muna haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu da waɗanda sauran bloggers ɗin da ba a ma san su ba amma suna da followers, mu yi ƙoƙari mu riƙa kiran gwamnati domin gwamnati ta riƙa duba irin halin da ake ciki a garin Zamfara da kuma garin Kaduna. Idan kai tunani ka ce kai ba a garin ka ake yi ba, to 'yan uwanka ne fa ake kashewa kuma 'yan
Bayanin Adam A. Zango kenan. Ya zama wajibi musulmi ya taimaki ɗan uwansa a duk inda yake. Fatanmu a nan, Allah ya taimaki musulunci da taimakonsa, ya kare musulmi a duk inda yake. Halin da 'yan uwanmu suke ciki a garin Zamfara da Kaduna, Allah ka yi musu maganin abin da ke damunsu, ka kawo musu ɗauki da taimakonka. Kaico da wannan zamani da shugabanni babu ruwansu da talakawansu. In kunne ya ji, jiki ya tsira, ya kamata mu farga mu gane. Shugabannin nan buƙatar su ce kawai a gabansu. Babu ruwansu da halin da talakawa suke ciki. Burinsu buƙatar su kawai ta biya. ‘Yan uwana, mu yi karatun ta nutsu, mu farga mu gane. Wannan saƙo ne daga tashar G25 TV Online. Wanda ya shirya ya gabatar, naku, Darakta Bashir G. Sharif.